Idan ka biya wannan suna, sunan Allah ya Khabiru, adadin da za mu yi bayani zuwa kwana 7, Allah zai ɗaukaka ka a cikin ‘'yan uwanka da abokanka da abokan in aiki ne kake yi ko kuma gurin kasuwanci, to Allah zai fifita ka, komai naka ya zama a sama daraja na wannan sunan Allah ya Khabiru. Sannan daga wanda aka sauke shi akan wani matsayi nashi, a kowane irin matsayi aka sauke shi a kai yake son Allah ya sa a mai da shi, to ka biya wannan sirri ka sha mamaki yadda Allah zai ƙaddara komawanka kan matsayinka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora fa'ida zai sami isuwa zuwa gare ku, da sharing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa. A yau mun zo da wannan sirri mai daraja, mai darajar gaske. Wannan sirri ne na sunan Allah ya Khabir Al-Khabiru, wanda wannan suna yana daga cikin suna masu girma na Allah. Sannan wannan suna yana da asirarai daban-daban wanda sai iya wanda muka ji muka kuma riƙe. Saboda wannan suna ana yin amfani da shi wajen idan mutum wani nashi ya ɓata, to insha Allahu akwai sirrin da za mu sake akan haka, wanda ya ɓata ba a san a wani irin hali yake ba, ana so ya dawo in yana raye, in kuma ma ba a raye yake ba, Allah zai ƙaddara ya nuna wa mutum a cikin mafarkin shi abin da ya faru da wani nashi da ya ɓata. Sannan wanda yake son Allah ya azurta shi, ya buɗe mai ƙofofin arziki, ya buɗe mai ƙofofin arziki da fatahi, sannan ya samu nutsuwa yadda yake so, to ya riƙe wannan suna na Allah ya Khabiru, ya Khabiru yana biyawa ƙafa 111, ƙafa 111. Duk wanda ya riƙe wannan, in yana cikin wani ƙunci ne akan samun fatahi, to Allah zai buɗa mai. Wanda a sunan Allah akwai sirri, sannan a adadin ma akwai sirri. To kuma duk wanda ya riƙe, wato sunan Allah suna da abin ban mamaki na wajen tasarrufin abubuwa iri-iri. Da mutum zai iya ya riƙe irin wannan, in ya ji irin wa'annan sirri ya riƙe su, ko da bayan sallah ne yana biyawa, to zai sha mamaki, zai sha mamaki matuƙa. Dan sunan Allah sai wanda ya riƙe ne zai iya ba da bayani a kai. Duk wanda ya riƙe zai sha mamaki na gaske. To kamar yadda muka yi bayani, wanda yake son arziki da fatahi da buɗi da kwanciyar hankali, ya riƙe wannan suna yana biya, ya riƙe ta yana biyawa ko da sau ɗaya ne 111 a rana. Ko da sau ɗaya ne mutum ya rinƙa biya 111 a rana, wanda dududu wannan bai fi ya ɗauke ka minti, ba zai kai ma minti 5 ba. Minti 5 ya yi yawa ka biya wannan ka riƙe. To kuma wannan sirri sirri ne mai matuƙar tasiri, biya ya Khabiru, ya Kabiru akan neman fatahi da neman buɗi, wanda duk wanda ya riƙe shi zai sha mamaki.
To amma kamar yadda muka yi bayani, wanda ke son Allah ya fifita shi a gurin aiki ne, ya zama ya rinƙa samun promotion a wajen aikin shi fiye da yadda yake tunani. Sannan a ko'ina ya zama dai shi ne Allah yake ba shi shugabanci, ma'ana ko a da a cikin abokai ne ko a cikin 'yan uwa, ko da ba shi ba ne babba a gida, ya zama komai nashi ake jin shawara da wasu abubuwa dai. Sannan wanda kuma wata matsala ta taso har aka cire shi akan wani matsayi nashi, yake son Allah ya mai da shi kan wannan matsayi nashi, to yau fa ga sirri wanda za ka riƙe a cikin sati ɗaya, insha Allahu Allah zai buɗe ma hanyar da za a ƙaddara ka koma kan wannan matsayi naka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda wannan fa'ida yake, ana so mutum a satin gaba ɗaya zai yi azumi, zai azumci satin gaba ɗaya, sati guda zai yi azumin kwana 7 kenan. Sannan a kullum a cikin kwana 7 nan ana so ya biya ya Khabiru ya Kabiru ƙafa 1000, ya Khabiru ya Kabiru ƙafa 1000. Ya yi sati yana wannan sirri. Kamar yadda muka yi bayani, duk mai son wanda aka cire shi a matsayin shi, ko kuma yake so Allah ya fifita shi ya zama a komai a rinƙa ɗaura shi a kan gaba, ya zama komai ko da shawara ce nashi za a rinƙa bi, ko kuma mutum ne aka sauke shi akan matsayin shi yake so Allah ya sa a mai da shi, sannan ya zama bayan an mai da shi ɗin inda akwai wasu a gaban shi ya zama shi ya koma kuma na gaba. To in ya riƙe wannan, yana ya riƙe azumi, ya tashi da azumi a kwana 7, sannan a kullum ya biya sunan Allah ya Kabiru ya Kabiru ƙafa 1000, ya Kabiru ya Kabiru ƙafa 1000, wanda insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan Allah zai cika mai muradan shi akan duk abin da muka faɗa. Daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, alfarma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan daraja na wannan suna na Allah ya Khabiru. To wannan sirri haka yake. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya fa duk kurakuranmu, Allah ya cika mana muradanmu duniyarmu da lahiranmu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.